Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabir ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an yi hasashen cewa jam'iyyar NPF mai adawa a Faransa ta lashe yawancin kujerun majalisar dokokin ƙasar. Hukumar ƙungiyar ECOWAS ta yi gargaɗin cewa yankin zai iya wargajewa sakamakon ficewar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga ƙungiyar. Yayin da mata da yawa a sassan duniya kan fuskanci matsalar yawan ɓari bayan sun samu juna biyu. A shirin Lafiya Zinariya na wannan makon za mu kawo muku bayani kan matsalar.
So yawancin barin da ake na wata 3 rahama ne, abin da ya shafi halitta. To bayan wata 3 to shine wannan sinadarin shi kuma zaki ga shine waɗansu kuma bakin mahaifarsu abu ya a buɗe yake.
To muna kuma tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Mutane sun fito sosai domin kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen Majalisar Dokokin Faransa. An yi hasashen cewa zaɓen ya kafa tarihi a matsayin wanda aka fi samun fitar masu kaɗa ƙuri'a a cikin shekara 40. Fiye da kashi 85 na kujerun Majalisar Dokokin ne aka yi takara a kansu. An gudanar da zaɓen ne cikin tsauraran matakan tsaro saboda irin yaƙin neman zaɓen da aka gani, inda wasu 'yan takara suka riƙa kaiwa juna hari. To an yi hasashen cewa jam'iyyar NPF mai adawa a Faransar ta lashe yawancin kujerun majalisar dokokin ƙasar. Sai dai da alama ba za ta samu gagarumin rinjaye ba, amma sakamakon wata yarjejeniya tsakanin masu ra'ayin kawo sauyi da jam'iyyar shugaba Macron sun shirya daƙile yunkurin masu tsananin kishin ƙasa na hawa karagar mulki. Sakamakon zaɓen ya zo da mamaki bayan da a farko aka yi hasashen cewa jam'iyyar masu tsananin kishin ƙasa ce za ta samu rinjayen. Hukumar ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi gargaɗin cewa yankin zai iya wargajewa bayan da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soji suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar. Shugaban hukumar Umar Toure ya ce matakin da ƙasashen suka ɗauka barazana ce ga ƙungiyar mai shekara 50.
Mr. Toure said the formation of a rival bloc could restrict freedom of movement in the
Wakilin BBC ya ce Mr. Toure ya ce kafa wata sabuwar ƙungiya zai iya kawo cikas ga hulɗar kasuwanci babu shamaki da kuma zirga-zirga tsakanin mutane miliyan 400 na yankin. Shugabannin mulkin sojin Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi taro a jiya Asabar inda suka tabbatar da kafa sabuwar ƙungiya tare da sake jaddada matsayarsu ta ficewa daga ECOWAS ɗin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Harin da Isra'ila ta kai kan wata makaranta a birnin Gaza ya kashe wani babban jami'in ƙungiyar Hamas. Kafar yada labaran Hamas ta ce an kashe Ihab Al-Hussein tare da wasu mutum uku a hari kan makarantar da ɗaruruwan Falasɗinawa ke neman mafaka a cikinta. Ihab Al-Hussein shine tsohon kakakin ma'aikatar cikin gida na Hamas.
Local sources in Gaza City have told the BBC that Ihab al-Hussein most recently.
Wakilin BBC ya ce majiyoyin cikin gida sun shaida a BBC cewa Ihab Al-Hussein a baya-bayan nan ya riƙe wani babban mukami a ƙungiyar ta Hamas. Ɗaruruwan 'yan Kenya sun halarci wani biki a Nairobi domin tunawa da mutanen da aka kashe a zanga-zangar adawa da tsare-tsaren gwamnati. Mutanen sun taru a filin wasa na Uhuru inda suka riƙa waƙa da rawa yayin da mawaƙa ke baje kolin su. Sun kuma bayyana waɗanda aka kashe a matsayin jarumai da suka sadaukar da kai wajen tabbatar da adalci a ƙasar. An kuma baje kolin sunayen mutum 39 da aka ce an kashe a lokacin zanga-zangar.
Government is listening now because of the protest. So we are kind of happy, but
Ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron kenan yake cewa yanzu gwamnati na sauraron al'umma saboda zanga-zangar da aka yi. Saboda haka mun ji daɗi, sai dai a wani ɓangaren ba mu ji ba saboda mutane da dama sun rasa rayukansu kafin gwamnati ta saurare mu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
To, barka ka dai Haruna.
Ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara wannan shirin gadan-gadan.
To, ina ga za mu fara da kai kenan, za ka fara kenan.
Eh, ni zan fara. Labari na farko da zan fara da shi shine labarin wani mutum wanda ya yi kwanaki 3 a cikin magudanar ruwa.
To fa, garin yaya, me ya faru?
Abin da ya faru shine, kin san a wasu manyan birane yadda kika ga hanyoyi na titi, wannan haɗe da wannan, wannan haɗe da wannan, to haka tsarin magudanan ruwa yake.
Mhm. Su ma wannan haɗe da wannan haɗe da wannan kenan.
Haka wannan haɗe da wannan duk na garin gaba ɗaya.
To,
Za ka iya kuma mutum zai iya shiga ciki ya tafiya kuma har ya fita wani guri.
ta magudanan ruwan nasu kenan.
Ta magudanan ruwan, eh.
To,
To wannan a garin Leon ne da ke arewa maso yammacin birnin Mexico, a ƙasar Mexico kenan.
to, eh.
Can ne wani mutum mai suna Antonio ya shiga cikin magudanar ruwa, wato ya shiga wani gulbi ne kuma sai ya ga mashigar magudanar ruwa.
To, ya shiga ne don yana so ya ɓulle ta wata hanya ne ko?
Wai eh, aha, wai haka irin ganin kwam ɗin nan, bari ya shiga ya ga ta ina zai fita.
Eh, zai fita. Garin neman gira.
Ai ko ya shiga sai ya ɓata, ya rasa inda zai biyo ya dawo, tunda wuri ne mai duhu kuma ga hanyoyin da yawa.
Ina ga kansa ya juye ne a cikin wannan magudanar ruwa.
Yawa, ya yi ɗimuwa sosai kuwa. To mutumin nan, in gaya miki dai, wasa-wasa in ya ga haske kamar inda ake da ‘yar wata huduwa haka daga titi, haske ya shigo sai ya je can kuma sai ya ga ba hanya ba ce.
Eh, ikon Allah.
Sai mutumin ya shiga rusa kuka da ihu.
Ko ba mai jinsa.
Ba mai jinsa.
Wani shi da ihun ka banza kenan.
Wallahi ya yi ta ihu har tsawon kwanaki 3.
To. Yana wannan wuri.
Yana cikin waɗannan magudanan ruwan, ya kasa inda zai bi ya fita.
To, abin tambaya Haruna, akwai ruwa a cikin magudanan ruwa?
Eh, kin san akwai ruwan amma ba za su ma kawo maka ko wajen gwiwa ba saboda ruwa ne, an yi dai abin ne da girma ta yadda ko da an samu ruwan da yawa akwai inda za su iya shiga su tsaya.
Oh, to ai da sauƙi ma. Zai iya wucewa ruwan sosai.
To amma dai yawancin ruwan da ke shiga irin waɗannan magudanan ruwan ba za su ma iya kawo ma a gwiwa ba.
Kuma ina ga yawanci irin waɗannan ruwan ruwa ne fa na datti.
Ruwa ne na datti ƙwarai da gaske, na kashi, na wanka da makamantansu.
Na wanka duka dai su wanke-wanke tarkace dai.
Eh, kin san ganin ƙwam.
Um.
To haka dai can har ma mazauna wannan unguwar inda ya maƙale ɗin suka ce su fa suna ta jin ihu da kuka na mutum, ba su san ta inda yake fitowa ba. Da Allah ya ƙare masa wahala, sai wata mata ta zo tana wucewa sai ta ji kuka.
Kai. Mm. Ta ihu.
Sai ta tsaya cikin wannan daidai wannan wurin, ta ce kai, tana jin kukan mutum daga ƙasa a wannan.
Bayan kwana 3. Lalle lalle akwai mutum a wannan wuri.
To shine sai aka buɗe irin inda manhole ɗin nan na saman titi.
Eh, na sama da za a iya ɗagawa.
Eh, wannan murfin sai aka buɗe shi, sai ko ga mutum zaune na a'a, madadin ki tausaya masa sai kai masa dariya.
Eh. A ka abin da manta ne.
To haka dai Antonio, kin ga kin gan shi nan an galabaita, nan an buɗe shi ne ga shi nan ya ɗan kukurje ƙwarai da gaske.
Antonio gashi nan. Gashi nan wujiga wujiga ji. Idan an buɗe cibiyar shi za a ciro shi jibe shi har su kamar ya ɗan kukurje ma. To, kwana 3 a ciki ba ci ba sha sai kana cikin ruwa tsindin.
Ba ci ba sha kuma ga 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 fargaba ta cewa me zai kasance da kai.
Ga fargaba bai gaskiya dole akwai fargaba, shi yasa ya wujiga wujiga.
To haka dai aka zaro Antonio daga cikin magudanar ruwa aka kai shi asibiti.
Antonio ya ga ta kansa. Ai dole. To ai shi shike da Allah ya kyauta.
Amin.
To da kai labarin wani mutum, to ni ma nan labarin wani mutum din ne a Ghana kenan.
Na'am. Irin wannan ta
Irin ta shiga kundin nuna bajinta na duniya, Guinness World Record kenan da ake yi.
World Record. Eh, eh, eh.
Ka san yanzu ana ta yayin shiga wannan abin.
Ƙwarai, ƙwarai ko.
Wannan ta yi girki, ka san Najeriya ma kwanaki mun yi wata ta samu Hilda yau wato wani kuma ka san kwana abin da yake domin ya shiga wannan kundin bajintar.
Eh, Hilda Baci ba, eh. Haka.
To shi kuma na ƙasar Ghana yake. Sunan shi Ebenezer Smith.
Na'am.
Wato an fi kuma sanin shi da irin Millennium Chef Smith.
Na'am.
Mai girki ne.
Wato mai dafa abinci ne.
Ya ƙware wurin dafa abinci.
To.
To shi da ya tashi Sai dai sai tara manema labarai da mutane a wani hotel a nan Accra a ƙasar Ghana. Wai zai gaya musu cewa ga irin certificate da ya samu, takardar shaidar cewa ya shiga wannan kundin nuna bajintar saboda ya yi sa'o'i 800 Da 802 har da minti 25 yana ta girki, yana ta girki babu ƙaƙƙautawa.
Da 80. Bai tsaya ba. Na'am.
Ya ce ya fara wannan girki ne tun daga ranar 1 ga watan Fabrairu shekarar nan har zuwa 6 ga watan Maris na wannan shekarar. Yana girki fa, wai bai baya tsayawa.
Wai kwana da kwanaki.
Kwana da kwanaki wani ne ya saka ya shiga wannan kundin bajintar. Bayan gama sanar da manema labarai da wanda mutane wannan abun, ana tafa mishi har ya nuna certificate ɗin shi. To
Daga ita wannan kundin na Guinness World Record.
wanda karo ya shiga saboda wannan abin da ya bajinta da ya to ashe ka san menene?
Eh.
Ƙarya ne.
To.
Su 'yan wannan mutanen masu wannan kundin nuna bajintar suka fito suka ce wannan ba haka yake ba, su wannan certificate ɗin na ƙarya ne, ba nasu ba ne ba.
Eh. Kai ka ji mutum wajen neman suna.
Nan da nan sai 'yan sandan, yawwa, sai 'yan sandan Ghana su kuma suka zo suka cafke shi saboda ya yi ƙarya, ya kuma nuna certificate na bogi, na ƙarya ne.
Kai jama'a.
Suka ce su rabon su mutumin da suka da shi na ƙarshe wanda ya shiga bajinta a matsa wanda ya daɗe yana girki shine wanda ya yi sa'o'i 119 da minti 57 da sakan 16. Shi wani ɗan Ireland, ɗan ƙasar Ireland ne, shine wani Fisher, wani Alan Fisher, shi ne suke da shi yanzu.
Wannan ɗan ƙasar Ireland, eh, wani da ake ce ma Alan Fisher, eh, na tuna, eh, ai shi ne ma ya karɓi kambun daga Hilda Baci.
Ya karɓi wannan kan daga hanyar tamu ta Najeriya ba. To shine sai ya suka ce to tun daga wannan su ba su ƙara samun wanda ya samu nuna bajinta kamar wannan mutum, amma shi wanda ya tashi makalli sa'o'in da yawai sa'o'i 802 har da minti 25 wai na girki, wai babu ƙaƙƙauta babu tsayawa.
Na'am, eh. Eh, 800. To, lalle
Yanzu yana can ga maka a hannun 'yan sanda a tsare saboda ƙaryar da ya yi.
to kaga shi wajen neman ya samu suna amma dai ta eh, ya samu suna, akwai abin da ake ce ma negative popularity.
Yo ina suna kuma tara mutane yayi ƙarya har da manema labarai. Yau to yauwa nashin suna ne bakin jini da kuma bai kamata ne ya aikata ba abu da bai kamata ba.
Wato samun suna amma ta hanyar baƙin jini ko kuma aikata abin da bai kamata ba. Ai shine kuma 'yan sanda sun cika hannu da shi.
A yau saboda kaga ko da certificate din su kansu yan Guinness World Record din sun ce ba nasu ba ne ba, na bogi ne.
To Aisha, labari na gaba shine labarin wani abu da masana kimiyya suka kira da birnin mamata.
Birnin mamata a ina kenan?
Wannan a ƙasar Masar kenan.
Ba wato inda ranka dai ka sha kallo gaskiya ne.
Kasha kallo haka. Wato ba ainihin birni ba ne, kin san wasu makabartu ne na sarakuna aka gano binne a ƙarƙashin ƙasa.
Okay. Irin ƙila tun da ɗin
Tun tun da makabartu ne aka gano guda 36. Kin san sarakunan a Misira na da suna da wata hikima ta binne mutane wadda har yanzu ba a samu irinta a duniya ba.
da eh. To
Ta amfani da abubuwan da ake cewa pyramid. Za a ƙyafe gawa ba za ta yi komai ba, kuma za a kai ta cikin wannan gini da ake cin pyramid mai kaman dala haka, kuma a dinga jera waɗannan gawawwakin a cikin wannan ginin.
okay, irin wannan. Okay. Dala haka, eh. Ba kuma abin da gawar za ta yi.
Ba abin da zai same su.
Ina ga akwai ta Fir'auna ma.
Eh, ta Fir'auna ma kin ga har yanzu tana a museum, wato gidan aje kayan tarihi na Alƙahira.
Tana nan ana zuwa ma ana gani ai. Aji kayan tarihi ana zuwa ana ganin gawar shi.
To irin wannan ne garin tono sai suka tono wata katafariyar makabarta, ko kuma in ce jerin makabartu har 36 a wuri ɗaya a can birnin Aswan na Masar.
Makabarta. To, to ikon Allah.
To kowane kabari, babban kabari kenan ko makabarta, tana ƙunshi da kusan gawawwakin mutane 30 zuwa 40.
Bari irin da an kyafe ikon Allah.
An kyafe su haka. To ki lissafa makabarta 36 kuma kowace da mutane tsakanin mutum 30 zuwa 40.
Gaskiya. Gaskiya. Kai gaskiya da yawa.
Don haka shine ake cewa shine sai suka kira wannan wurin da suka gano a zaman birnin mamata.
Ana da 300,000 da wani wurin.
Kin gane su ga su nan sun kan sandare kamar duwatsu ko itatuwa, amma dai ba su ruɓe ba kamar yadda abin nan saboda hikimar mutanen daɗin nan.
Ba su ruɓe yadda ake ba, eh. Da kenan, eh.
To kuma an yi imanin cewa waɗannan makabartun an yi kusan shekaru kusan 900 ana binne mutane a ciki a bisa yadda bincike ya nuna.
Shekaru 900.
Wato tsakanin ƙarni na shida kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam.
Wai, ikon Isa.
Na farko dai an ce yawancin gawawwakin na yara ne, kuma an yi imanin sun mutu ne sakamakon annoba.
Allah sarki, a lokacin kenan.
Eh, a lokacin.
Eh.
Abin da suke cewa kuma shine saɓanin da ake Yadda ake gano yawanci gawakin sarakuna ne, to su waɗannan gawakin an ga alamun cewa sun fito ne, ba yara ne ba, sun fito ne daga rukuni daban-daban na al'umma, wato akwai talakawa, akwai masu matsakaicin samu, akwai kuma sarakuna.
Yara ne.
Don an ga wasu waɗanda kaburburansu suna da abubuwan alatu a ciki da kyaututtuka na zinari da kuma wasu rubuce-rubuce da wasiyoyi a cikin waɗannan kaburburan, wasu kuma babu.
Ma manya irin manyan mutane ko masu sarauta. Eh.
To yanzu dai ita ma'aikatar yawon buɗe ido da tattara kayan tarihi ta Masar ta ce gawawwakin da aka samu waɗanda suna nan ba su yi komai ba, suke lafiya lau, to za a kai su gidan tarihi a ajiye domin a riƙa zuwa kallo.
Hajiru ma ta ganin su. To nan kuma Haruna wani labari ne.
Na'am.
To za mu iya cewa to ba za a ce da abin dariya ba.
Eh, eh,
Domin kana ji a garin Sheffield ne na ƙasar Birtaniya wannan lamari ya faru.
haka. Mm.
To wasu mutane ne maƙotan juna kuma irin shekarunsu ya kai 70 haka.
Eh, eh, maƙota haka.
Tuni suka yi ritaya. Maƙotan juna ne kuma an daɗe a tare.
Eh, mm.
Sun fi shekara 25 tare. To akwai bishiya ƙofar ɗaya daga cikin gidajen ɗayansu.
Eh,
To ita wannan bishiya irin kasan ganye. To ganye irin rassa da rassa ganye cikin kuma ganye kasan yana faffaɗowa.
eh, rassa za su shiga cikin gidan wani gidan.
To sai shi wanda bishiyar ba ta ƙofar gidan shi tana ta dai zo kusa da gidan shi amma ba ƙofar gidan shi take ba.
Eh, eh, eh,
Sai ke ta ƙorafin cewa ganyen wannan bishiya na ɓata masa gidansa.
eh, watakila watakila har da kashin tsuntsaye da sauransu.
Kullum sai an zo an yi shara. Hada shi kashin to ai kasan tsuntsaye suna hawa, to kashin tsuntsaye saboda faɗan maƙota.
Maƙota? Ai shi ne. To Aisha, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarma wannan shirin na wannan makon. A madadinki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da Aisha Sharif Baffa. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, haiba da muke muku barka da warhaka, kuma barkan da sake saduwa a wani sabon shirin BBC Hausa na Lafiya Zinariya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun fara tattaunawa da Dr. Mairo Mandara, wata ƙwararriyar likitar mata a Najeriya, kan matsalar rashin haihuwa yadda ta shafi mata. To a yau shirin zai ɗora daga inda muka tsaya. Likita, kamar me ke janyo bari?
A ɓari, wato abin da muke kira ɓari shine idan an samu ciki yana ƙarami ya zube kafin yaro ya isa lokacin da zai iya yin rai. Wato a lokacin da zai iya yin rai a likitance ana wajen kaman wata 6 ne. So duk wani abu da abin nan zai zama kaman ɓari kenan. To ɓari yana zuwa abu daban-daban ne. Na farko, kamar yadda na ce miki, sinadari ɗin nan na ƙwaƙwalwa shi ke riƙe ciki da farko. To yana zuwa idan akwai canje-canje na wannan sinadarin, wannan hormones ɗin ya zama na ba a daidai yake ba, yana iya sa ɓari na farko kenan. Na biyu, shi Allah mai rahama yadda ya shirya kayan shi, ba wani likitan da zai ce miki ga yadda ya sa ya yi haka. Idan aka yi ciki, akwai yadda Allah ya sanya jikinmu, ƙwaƙwalwanmu, ba wai mun sani ba, take monitoring, take dubawa, take bi, take bi. Shin wannan cikin tun kan wata 3 wannan ɗan zai iya rayuwa? Yana da ƙwaƙwalwa? Yana da zuciya? Abubuwan wannan naman, akwai ɗan naman da yake yin zuciya, akwai naman da ke yin ƙwaƙwalwa, akwai naman da zai yi ido biyu, akwai naman da zai hanci. Idan jikinmu yadda Allah ya yi cikin ɗan naman nan ɗan mitsitsi fa baki iya ganin naman, ya ga cewa wannan ɗan za a haife shi ba ƙwaƙwalwa, ko wannan ɗan abubuwan jikin shi, wato chromosomes ɗin shi, ba za su yi ido biyu ba, za su yi ido a goshi, ko kuma wannan yaron zai fito a dunƙule ba hannu ba abin nan, sai Allah cikin rahaman shi ya ɓarar da cikin a wata 3. So yawancin barin da ake na wata 3 Rahama ne, abin da ya shafi halitta ne na wata 3 kenan. To bayan wata 3 to shine wannan sinadarin shi kuma zaki ga shine waɗansu kuma bakin mahaifarsu abu ya a buɗe yake. Don haka idan ɗan yana girma yana daɗa buɗe bakin mahaifar sai ɗan duk ya ɓullo. Don haka wa'annan sai a je asibiti ake in aka je sai a ɗaure musu bakin mahaifa wanda ake cewa saclage. Shikenan aka ɗaure musu bakin mahaifa da sai ya girma, in ciki ya kai wata 8 ya isa mutum sai kawai a cire. Shikenan irin sun an cire zaki ga ba su sati guda za su zub da cikin. Kuma wani lokaci kaman in aka samu jijjiga sosai, kaman wani lokaci zaki ga mace ko tana daka ko tana sassaƙa ko menene na su dawa ɗin nan da ake da abubuwa dai masu nauyi, yana iya sa ya raba placenta ɗin mahaifar da ɗan, ya sa ɗan ya fito. Zazzaɓi mai zafi yakan sa, manya-manyan cututtuka kamar hawan jini, kamar ciwon siga sukan sa.
To kaman a likitanci, a shekarun da kika kwashe kina aikin likita musamman a ɓangaren mata abin da ya shafi matsalar rashin haihuwa nan, shin a iya cewa matsalar ta fi yawa ga maza ko ga mata musamman a nan Najeriya, ganin yadda a mafi yawancin lokuta akan ɗora mata wannan laifi?
Rashin haihuwa ya fi yawa wajen mata. Abin da ya sa ya fi yawa wajen mata, shi namiji in ya ba da maniyyi, in maniyyi yana da kyau, magana ta ƙare. So in kika duba ciwon ƙwan mace da ciwon maniyyin namiji, za ki ga kusan ɗaya suke. Kin gane ko? So za ki ce daidai ne. To amma in kika duba bayan maniyyi da ƙwai sun haɗu, to akwai ita kanta macen, ita ce gidan ɗan. So duk abin da ya shafi mahaifarta, da ya shafi lafiyar mahaifarta, da ya shafi duk abin da za ta yi na wata 9, za ki ga ita ya shafa. Don haka shi yasa in mace ta je asibiti maganan haihuwa, abin da muke na farko shine a bincika mijinta, a tabbatar shi lafiyar shi lau. In aka tabbatar lafiyar shi lau sai a ce tafi shikenan, sai a ci gaba da ita. Amma muddin miji bai je an tabbatar da lafiyar shi ba, to zai zamana ana ɓata lokaci kawai, domin yana iya yiwuwa shi ke da matsala, ‘ya'yan ƙwayayen shi da ke cikin maniyyin shi ba masu lafiya ba ne ba. Kamar yanzu waɗanda suke neman ɗa namiji ne, sai ka je namiji yana neman ɗa namiji, ya auri wannan, ya ƙara auren wannan, ya ƙara auren wannan a jahilce. Domin shi haihuwar ɗa namiji, ƙwan da yake sa jariri ya zama mace ko namiji tsakaninka kai da matarka ba daga jikin mata yake ba, daga jikin mijin yake. To don haka ko mata dubu nawa ka aura, in kai ne baka da shi ba za ka samu ba. Ita mace kwanta iri ɗaya ne kowanne.
To ga ma'auratan da suka wataƙila shafe shekara ko shekaru ba su haihuwa ba, menene shawara abin yi a likitance?
A babban shawara abin yi a likitance shine a je asibiti. Kuma a irin wannan asibiti ba ƙaramin asibiti ba, a chemist ba za a yi maganin wannan abun ba. A dispensary ba za a yi wannan maganin ba. A primary health care center ba za a yi wannan ba, sai an je babban asibiti. Ko a je general hospital ko a je teaching hospital. In aka je general hospital kuma likita ake gani. In aka je likita zai muku sha tambaya ya ji shekara nawa da sauransu. Kamar maza masu shan taba, yana rage musu yawan kwansu na haihuwa. A tambaya kana shan taba? A tambaya kina shan taba? Da mata da maza duk masu shan taba yana rage musu ƙwayayyaki. Za a tambaya ana shan ƙwaya? Masu shan ƙwaya yana rage musu ƙwayayyakin su, shaye-shayen abin nan. Za a iya tambaya ana da cututtuka, akwai diabetes, ciwon siga da sauransu. Sannan akwai gadon rashin haihuwa, don akwai waɗansu abubuwa kamar yadda na ce miki na halitta. Duk za a tambaya. In aka tambaya sai na biyu shine za a musu bincike. To binciken da ake fara yi shine a binciken namiji. Kuma a aikin da na yi ni dai da duk shekarun da na yi aiki, yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da muke samu, maza su zo a gwada su. Ba su son su zo a gwada su. To muddin ko baka zo an gwada ka an ga maniyinka ba, kuma ba wani abu ba ne, kwalba za a ba mutum a ce ya je ya kawo maniyin shi ko a bashi ɗaki ya ba da maniyin. Abin da kawai ake so shine da zaran an karɓi maniyin nan, mintuna kaɗan an kawo mana asibiti. Ba za a ɗauka a ajiye ba saboda za su mutu, ƙwayayen da ke cikin ƙwan da ke cikin maniyin za su mutu. To da zaran an bincike namijin an gama da shi, an tabbatar ƙwanshin nan yana da miliyoyi, sannan suna tafiya, don ƙwansu haka suke kamar ƴan ƙananan kwaɗo, suna gudu suna tafiya, suna da kai, suna da lafiya, za su iya shiga su fasa ƙwai su shiga sai abin nan. Muka tabbatar da duk waɗannan sai mu ce to malam Allah ba mu alheri, ka ji sauran labari daga matarka.
Amma akwai abu ɗaya da muke cewa na maza, kada ku hura wa matanku wuta wai su haihu. Domin hura musu wuta yana daɗa sa ƙwansu kai ya fito. Kuma haihuwa ba ga gare su ba ne, ga Allah ne. Kuma kai ma kana da naka, shi ma suna da nata.
To masu sauraro, kada ku manta kuna tare ne da shirin BBC Hausa Lafiya Zinariya. Kuma za ku iya kuma da tambayoyinku a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Twitter at BBC Hausa.
So na biyu, matsalar da muke samu shine sai ka ga mace in ba ta haihuwa, in dai da zaran an ce shi namijin lafiyar shi kalau, sai ya nuna mata ai wannan matsalar ta ce ba matsalar shi ba ne. In baki hankali ba ma, da zaran ka bashi takardan sai ya fara neman wani aure. To wannan auren da zai yi da wannan ce mata abubuwan sai ya daɗa ɓatawa, ya daɗa dagula abin, ya daɗa sata haihuwan ya daɗa zama mata da wuya. To idan aka mishi binciken shi, to ita kuma za a fara bincikenta. Za mu ɗauki jininta mu gani shin tana da waɗannan sinadaran da suke sa ƙwai ya abin nan. Za mu duba ta mu ga yaushe tana ovulation, za mu gani tana fidda ƙwai, za mu duba bututun mahaifan tun daga bakin mahaifan har zuwa cikin mahaifan, har bututun har wajen kwanta, duk za a bi a kowanne ana bincikawa a hankali a hankali a hankali. Shi binciken rashin haihuwa yana ɗaukar lokaci. Baya da za a yi bayan wata 6 ka ce ka canza likita, ba zai yiwu ba. Dole ka ba da shekara guda musamman a rinka bincike, ana bi ana cewa ku rinka rubuta lokacin da kuke abin nan, kike al'ada. Sannan shi kuma mijin za a baku lokaci, a ce ga lokacin da dole ku rinka saduwa kowane sati, ko kuma a ce daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin. Ko kwanaki shekaran nan da ta wuce na samu wata sun shekara 8 da aure, yarinya karama sun shekara 8 da aure, ita tana Kano, mijin na Abuja. Kowane wata yakan je ya je Kano, ya je ya dawo. Shekaransu 8 ba su haihu ba. Duk suna ta damuwa, suna abin. Na ce a'a, ce za ki je asibiti a yi bincike kaza kaza, amma na ce kafin a yi asibiti a je a bincike, dan yanzu ba za mu ce baki haihuwa ba duk da shekara 8, sai kun zauna shekara ɗaya tare lokaci ɗaya, ko kuma kowane sati a shekara ɗaya yana zuwa. Ta ce to yanzu ya za a yi? Na ce yanzu abin da za a yi, ki baro Kano, ki ɗauki dogon hutu daga wajen aiki, ki dawo Abuja. Tana dawowa Abuja wata 6 sai ga ciki. To wani abu mu ne kawai yadda muke tafiyar da rayuwarmu. So duk waɗannan za a yi, sai a bincika, sannan sai a ga waɗanne magunguna za a baki. Idan ya zama na shi mijin ne baya haihuwa, yawanci maza za ki ga da ba sa haihuwa, maimakon suna da ƙwai miliyoyi, za ki gansu suna da ɗan ɗarurruka ne ko ɗan dubu kaɗan. To akwai yadda ake yi, sai a ɗauki su sai a sa su a cikin ɗan wani faranti, su ƴan ƙwayan da suke da shi ɗan kaɗan ɗin sai a tura shi a cikin ƙwan, so a sa ƙwan dai ya fertilizing ɗan dole hakan nan. Amma duk yawanci in dai aka riƙe likitan da ya san kan abin da yake cikin rahaman Allah, za ki ga Allah ya ba da izinin yadda za a gane.
Kash, da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai kawo ƙarshe. Don haka a makon gobe, in Allah ya yarda, za mu ji ta bakin wasu mata da ke fuskantar matsalar rashin haihuwa.
Akwai ranar da na taɓa zuwa wani barka. Wallahi suka ƙi miƙo min ɗan. Kowa fa da ya shigo an miƙo mishi, amma ni ba a miƙo min ba. Sai na ringa tunanin to ko dan ban haihu ba ne.
Sai ku kasance da mu. Sai dai kafin sannan za ku iya sake sauraron cikakken shirin Lafiya Zinariya na yau a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, ko kuma ku neme mu a YouTube BBC Hausa. A madadin abokan aiki na, ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu zama lafiya.
To a gaishe da Habiba Adamu da shirin Lafiya Zinariya wanda ya zo maku daga nan sashen Hausa na BBC. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin Daniel Ochayi da ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.